أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, ɗan takaitaccen saƙo da nake so in isar a cikin wata matsala wadda a kwanukan nan take ta ya mutsa hazo. Na yi niyyar a gaskiya ba zan faɗi kowace magana ba domin dalilai da yawa. Dalili na farko, ni a hangena kwata-kwata wannan matsalar a daidai irin wannan lokacin ba matsalar tattaunawa ba ce, saboda matsala ce da mu a gida muna nan muna tattauna ta, muna rigima a kanta. A ɗayan lokaci, ko in ce a daidai lokacin kuma, tana iya zama wata makami ga waɗansu mutane daban wanda su kuma ga baki ɗayanmu ne, ko in ce manhajin ne na ahlus sunna wal jama'a suke su ruguza. So da sai nake gani a daidai wannan lokacin matsala ce kwata-kwata da ba ma bai ma dace a ce an maida ta issue ba. Ɗaya kenan. So dalilin haka sai na so a daina yin magana akan ta. To tunda ina so ma ya zama an daina magana akan ta, to zan so kuma a ce ni ban shiga cikin ta ba. Abu na biyu, matsala ce da ta shafi a cikinta akwai maganan kaman ana magana ne tsakanin malaminmu Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari da kuma wani ɗayan Professor, babban malami, a Professor Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo. Allah ya ƙara musu lafiya su duka, Allah tabaraka wa ta'ala ya riko da hannayensu su duka, Allah ya datar da su su duka. To kasancewar ina da alaƙa da Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari, sai nake zato idan na tashi yin magana mutane da yawa za su ɗauka cewa goyon baya ne nake yi, ko ina difa'i ne anhu, ko ina intisar lahu. Amma duk wanda ya san Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari ya kuma san wani irin tarbiyyar da yake ɗora mutanen da suke tare da shi, to zaka iske ba shi ba personality ne a gaban shi ba, issues ne a gaban shi. Na ina nufin ba shakhsiyya ba ne gaban shi, qadaya yafi buƙatar a tattauna. Da haka ina roƙo wannan maganar da zan yi a kalle ta ta fuskar cewa ni ba ina magana ba ne akan Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari ko Professor Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo. A'a, shi kan shi Maulanmu Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari kullum abin da yake nuna mana shine mu kalli issues, kar mu kalli personalities. Mu kalli mas'ala da qadiyya, kar mu kalli shakhs, wato mu kalli abin da ake tattaunawa a kan shi, kar mu kalli wane ne ya faɗa. I'tabir alqawla la min qa'ilin, kawai kai itibarin zance ba wai mai zancen ba. Saboda haka a kalli wannan maganar ba ina yi ba ne ba saboda in yi hujumi akan Professor Sani Umar Rijiyar Lemo ko kuma in yi difa'i an sahati Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari, duk ba wannan ba ne. A mas'alar kawai zan kalla, ƙadiyyar zan kalla, shi ma a gurguje a taƙaice ƙwarai. Abu na farko, mas'alar cewa a hadithul ahad ba qat'iyyatu thubuti ba ne, zanniyat ne dukkaninsu. Wannan matsala ce da duka mun santa. Kamar yadda shi ma Professor Sani Umar Rijiyar Lemo ya faɗa, ya ce ai wannan matsala ce da yana karantar da ɗaliban shi saboda shekara 20 na tare da shi sun santa. To abin tambaya, akramakallah, wannan abin da ka sani fa shine aka maimaita. Ni abin da ya min mamaki, menene kuma saboda wanda ya faɗi maganar ba kwa yi da shi kila, kuna da saɓani da shi kila, sai ya maimaita abin da shekara 20 kana koyawa ɗalibai, sai ka zo ka ce ba daidai ba ne. Wannan abin shine na kasa fahimta. Shekara 20 kana koya ɗalibai wannan abin, amma yau wani malami ya faɗi irin maganar da ka kwashe shekara 20 kana koyawa ɗalibai irinta, ya faɗa abin da bai wuce minti 1 ko 2 ba, Ka dawo ka ce samu wannan abun ba daidai ba ne. To aka rauka lawo, menene daidai din? In fa ka rushe nashi, za ka rusa abin da ka shekara 20 kana koya wa ɗalibai ne. To yau ka yarda duk aikinka na shekara 20 ka rusa shi saboda wani hasam ɗinka ya yi faɗi irin wannan abin da ka yi shekara 20 kana ginawa, ya faɗi cikin minti 2. Ka yarda dan ka rusa wannan minti 2 ɗin za ka rusa aikinka na shekara 20? Abu na biyu, maganan cewa ba ƙaɗa'iyyatu thubuti ba ne, zanniyat ne dukkaninsu. Shin an shiga matsalar ya hukuncin aiki da su? Ka ji shi Profesa Makari ya ce baya aiki da ahadisul ahad. Matsalar fa guda biyu ce. Shin qada'iyatu thubuti ne ko zanniyat? Wannan duk malamai sun tafi, in ba da wata 'yar karina ba, wadda wasu suna cewa wannan karinar ita ce a ce Bukhari da Muslim sun ruwaito, amma ko abin da Bukhari da Muslim suka ruwaito fa, malamai sun ce banda waɗanda aka yi intiƙadin su akai. Ko Bukhari ya ruwaita ko Muslim ya ruwaita ala shartihima, idan an samu wasu malaman hadisi sun yi maganganu akan wasu ɗaiɗaikun hadisansu da suka ruwaito, to waɗannan hadisan sun tashi daga waɗanda za a ce qat'iyyatu thubuti ne fa. Shi kuma maganin isnadi, na ji wata magana da shi Professor Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ƙara masa lafiya, yayi cewa wai duk hadisin da ka ji an taɓa matanin shi, to sai da aka bi bayan isnadin shi aka iske akwai matsala. Wallahi ba haka ba ne. Da dukkan girmamawa Professor, kai malamin hadisi ne, ana cewa duk bahasinka na jami'a akan hadisi kai, amma dai wannan maganar ka sake bitata cewa ba inda za a samu matsala a cikin matani, isnadi ya tsira amma a samu matsala a matani. Ina mamaki, cikin abin da kake koya ɗaliban naka ba wannan ne? Mu an koya mana ana iya samu isnadi ya inganta amma a samu illa qadiha a cikin matani. Wannan illa qadiha din tana iya shiga matani, tana iya shiga isnadi. Ittirab yana iya shiga sanadi, yana shiga matani, ko duk suna yi. A samu waɗannan a cikin matan, a samu a cikin sanad. Wannan abu ne da na tabbata akramaka Allah kai ma ka koyar da ɗalibanka. Sannan da Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari yayi ta'aliƙin da zai yi a ranan a cikin azumin nan da tafsiri, wanda ya so a ce ya rufe wannan ƙofar ne, amma shi ma Professor Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo sai ya kuma sake buɗa ta a ranar Juma'a bayan Professor ya yi nashi ranar Alhamis, shi Professor Rijiyar Lemo ya yi kuma sake tado da maganar ranar Juma'a. Duk wanda ya saurari maganganun shi na ranar Juma'a zaka iske kusan ya fitar da dalilin shi na inkarin maganar Professor, ya fitar. To tunda na ji wannan maganar sai ce to wannan mas'alar gabaki ɗaya Professor Sani Umar Rijiyar Lemo ya ɗauke ta daga mas'ala ilmiya, ya maida ta kawai mas'ala ce ta rura wutar saɓani ta intisari li nafsihi ko li hizbihi ko li da'ifatihi kawai. Dalili ya ce ai duka wannan qad'iyyatu subuti da qad'iyyatu dilala dukkaninsu an kirkire su ne dan a taimaki wani mazhabi na ash'ariyanci, na a taimaki wani mazhabi na itizali, dan a taimaki wani manhaji na maturidiyanci. To sai muka fahimci dan ya ce wannan da aka zo a qad'iyyatu thubuti an shiga cikin hadisai an tattaɓa wasu saboda isa zuwa ga wata manufa, wai Qur'anin ma da yake shi an yarda qad'iyyu thubuti ne dukkan shi, to amma wai ai sun kawo wata shubuha, akwai qad'iyyatu dilala wanda su ma suna magana akai, shi ma wannan wata shubuha ce na arusa Qur'ani. Ni tambayan da nake so malam ya zo ya fitar mana zuwa ƙarshe shine wannan maganar qad'iyyu thubuti, qad'iyyu dilala, ka yadda da ita ma aslan ko baka yadda ba? Ko da yake a cikin maganar shi ta ranar Juma'a da yayi ya nuna cewa wai ai akalla ma ya kamata fa a sani cewa duk abin da ake mai hujja da shi dama abin da yake inkari ne. Abin da duk ake mai hujja da shi abin da yake inkari ne. To ashe ma'anan shi malam yana son ne kadai, ba ya ɗauko wannan matsalar saboda magana ce ta ilimi ba, a'a ya ɗauko ta saboda magana ce ta goyon bayan ƙungiyar shi. Yana ganin da wannan hanyar ce zai rusa maganganun malamai sama da shekara ɗaruruwa magabata dan ya taimaki hizb ɗin shi, dan ya taimaki ɗa'ifa shi. To idan ya tabbata haka, wannan malam ba karatu yake biyawa ba, ba hujja yake nema a karatu ba, a'a kawai abin da yake nema shine ya taimaki manhajin shi, ya rusa manhajin wasu, shine kawai. Kuma abin mamaki, malam yana da awan suna bin salaf. To.
To amma yana so fa ya rusa ayyukan salaf ne, dan duk wannan maganganun da yake son rusawa duka salaf din ne suka kawo su fa. Duk magabatan ne fa suka kawo su. Wato yana so a aje fahimtar magabata saboda yau yana so zai ƙara wa wani manhaji ƙarfi, zai kuma rusa wani manhaji. Dan haka za a iya ajiye maganan magabata asalin. Yana ce ai al-Khatib al-Baghdadi shi ya fara kawo wannan magana na ahad da mutawatir. To al-Khatib al-Baghdadi je ya zo ko shekaran jiya? Shi baya cikin salaf ne? Ibn Salah baya cikin salaf ne? So da haka abin da nake kallo a cikin wannan matsalar, matsala ce da ya kamata kawai a ɗauke ta daga cewa wai neman hujja ake ta dalili na gaskiya. A'a, masu jayayya da wannan magana da Professor Ibrahim Makari ya faɗa suna yin ta ne kaɗai ba dan wai ta saba wa ilimi ba. A'a, ta saba wani manhaji ko wata fahimta da ake so a ƙarfafa shine kawai. Amma su ma sun yadda cewa haka take a wurin magabata, haka take a ilimance, amma tunda ta saba wa wani manhaji da suke son ginawa su ƙara masa ƙarfi, saboda sun ga yanzu katangun shi duk sun girgiza, filas ɗin shi duk sun karkace, yana nema inhiyari. To don haka yanzu dole sai sun zo sun sake masa yaɓe, wato ginin ya kusa faɗuwa, ana so a sake masa yaɓe. Don haka dole duk maganganun magabatan ma sai an aje su, maganar ilimi sai an aje ta don a taimaki wani hizb, don a taimaki wata ɗa'ifa. Shine abin da na fahimta cikin wannan matsalar gabaki ɗaya. Da haka tunda abin haka nan ne, ina so in kira ga ɗaliban ilimi ku ɗauko wata matsalar ku aje wannan. Wannan matsalar ba wai hujjarta ake nema a ilimi ba, ba hujjarta ake nema a karatu ba, ba hujjarta ake nema wurin magabata ba. A'a, kwata-kwata duk shi mai maganar ai ya riga ya faɗa, ya ce ai wannan abun ya san shi. To tunda ya san shi amma yake musanta shi, ashe ba dan babu shi ba ne a ilimi. A'a, saboda wata illa hajatan fi nafsi yaquba qadaha. Wannan kenan. Abu na biyu yake so in magana. Wannan maganar kamar yadda na faɗa tana nema ta zama makami a wajen waɗansu mutane a daidai lokacin da a wannan zamanin an samu wasu al'umma su daman me suke nema? Su samu wata ƙofa da za su nuna wa mabiyansu cewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkaninsu ƙarya ne. To sai suka samu irin wannan maganar, ana cewa ai ba za ka iya rantsewa billahi allazi la ilaha illa huwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ba. To kar wannan ya zama ishkali ga waɗanda suka fahimci sun yadda da hadisai. Abinda ake nufi idan aka ce hadisi khabar wahidi ne, su ne a hadithul ahad. Wannan hadisin ana da zato ya kai 80 ko 90 cikin 100 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗe shi. Amma me ya sanya ba a bashi 100% ba? Saboda a yi gadin waɗansu tabbatattun abubuwa. Misali, sai aka ce hadisi ne khabar wahidi, an ruwaito shi daga annabi, amma ya ci karo da wata aya ta Alƙur'ani, ko ya ci karo da wani hadisi mutawatiri, ko ya ci karo da wata ƙa'ida ta musulunci. To kai tsaye sai a ce wannan mutumin lallai ya jiyo daga annabi, amma ƙila yadda ya yi a da'in ba daidai ba ne, saboda maganganun manzan Allah ba sa cin karo, hadisan annabi ba sa cin karo, la su ci karo da ƴan uwansa hadisai, wala su ci karo da alƙur'ani, ba za su ci ba in dai ya inganta daga manzan Allah. Sai a ce to tunda wannan wasu mutane ne kaɗan suka ruwaito, a iya samu sun samu wahami, sun samu khalt, sun ɗan samu mantuwa da sauransu. Na san wani zai ce to ai waɗannan abubuwan ai duk da ba za a sanya su a cikin hadisi sai ba, sai ce to ai cikin hadisul ahad akwai sahihi ana iya samu, akwai hasani ana iya samu, akwai da'ifi ana iya samu, duka cikin hadisul ahad da ana iya samu. Da haka ta iya yuyuwa ma wannan hadisin idan aka bi shi za a iya gano ma bai inganta ba ila, ko kuma yana darajar hasani ne saboda rawi din nashi dabt din shi ba sosai ba ne, shi ya sanya ya ruwaito abin da ya ci karo da ayan Qur'ani ko ya ci karo da hadisi mutawatir dan uwan shi ko ire-iren waɗannan abubuwa. Da haka da suka ce hadisul ahad ba ana nufin ba a aiki da shi ba ne, amma dai duk lokacin da aka samu wani dalili da ya fi shi ƙarfi to za a aje shi. Shi yasa al-Imamu Maliku yakan aje khabarul wahid saboda amal ahlul madinati. Yau sai a ce masa annabi yayi kaza ko annabi ya ce kaza, shi da kanshi zai iya ruwaito irin wannan hadisin a muwadda.
Amma sai ce wal amalu indana kaza kaza kaza. Dan me? Saboda ya ga mutanen Madina ba sa aiki da wannan, to sai ce ai tun da khabarul wahidi ne zai haƙura da shi ya ɗauki abin da ya ga mutanen Madina na aikatawa. Imam Malik yana ƙaddamar da amalu ahlul Madinati akan hadisi khabarul wahid duk yadda ya inganta kuwa, ko da ku shi ya ruwaito shi, nawa ya ruwaito daga akhbarul ahad amma ya aje su, ya bi aikin amalu ahlul Madinati. Wannan sananne ne a cikin ka'idar al-Imam Malik, yana ƙaddamar da amalu ahlul Madinati akan hadithul ahad. Me yasa? Saboda tunda ahad suka ruwaito akwai ɗan sauran bincike, ba an ce bai inganta ba ne, idan ba a samu wanda ya ci karo da shi ba shikenan za a yi aiki da shi cikin nutsuwa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Domin akwai wani magana da malamai ma suke faɗa, ina zaton al-Imam Ahmad ma yana faɗin irin wannan, yake cewa ba wai hadisi ya khabarul wahid ba wanda ya isnadin shi ya inganta ko kan martaban hasani, sai ce kai aiki da da'ifi, inji al-Imam Ahmad yake cewa in yi aiki da da'ifin hadisi, da'ifin hadisi ya fi mini da in yi aiki da ra'ayi, wato fatan wani malami. Sai ce saboda akalla da'ifin hadisi ana jin kamshin faɗar manzon Allah a cikin shi, shi kuma faɗar wani malami ra'ayin shi ne kawai, ijtihadin shi ne kawai. To ashe ana nufin su akhbarul ahad ko ahadithul ahad ba wai ba a aiki da su ba ne, ba wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba ne, ba wai ana da shakku a cikin su ba ne. Ku ji da kyau, an yarda manzon Allah ya faɗa, amma dai tunda khabarul wahidi ne ana iya aje shi duk lokacin da ya ci karo da alqur'ani, ya ci karo da sunna mutawatira, kai ya ci karo ma da ijma'i, ya ci karo da amal ahlul Madinati, ana iya aje shi khabarul wahidi a ɗauki waɗannan, domin shi riwayar mutum ɗaya ne, wancan kuma riwaya ce ta waɗanda suka fi shi. Don haka shi ne yanzu misali da khabarul wahidi yaƙini ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yufidul ilm, to ai duk wanda ya ɗauki wani aikin mutanen Madina ko ya ɗauki ko kuma aka zo da shi ya ci karo da ayin Qur'ani, dole fa a nan sai an nemi tarjihi, ko dai a ce wannan hadisin yayi naskhin aya, mun kuma sani mas'ala ce ta saɓani cewa hadisi ma ko da mutawatiri ne yana iya naskhin aya. To abin nake nufi, da ya tabbata malaman hadisi sun ba a hadithul ahad qada'iyatu dilala thubut ar rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, to fa da an zo an riƙa dora su ana gwara tsakaninsu da aya ko ana gwara tsakaninsu da hadisi mutawatiri. Amma kai tsaye da an samu wani hadisi khabar wahidi ne ya ci karo da ayin Qur'ani, kai tsaye hadisin ake zowa a aji a ɗauki ayar Alƙur'ani, sai dai ko idan akwai wasu dalilai da za a ƙaddamar, misali kila dama ayar mansuha ce ko wani a makamancin haka. So da haka wannan shine abin da wannan mas'alar ta kunsa. Mas'ala ce da kawai ina so in magana akan abu biyu a cikinta. Abu na farko, ɗaliban ilimi ku kwantar da hankalinku, duk abin da za ku je ku karanto ku ce shine dalilin Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari da ya faɗi magana shi dan ku gamsar da Malam Professor Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo. Malam Sani Umar Rijiyar Lemo ya san wannan abin, ya faɗa da bakin shi, ya ce sama da shekara 20 ma na koyarwa, amma yana ganin wannan abubuwa ne da idan an bar su za a taimaki a sha'ira, za a taimaki maturidiyya, za a taimaki mu'tazila. Wato ya faɗa ne ba dan babu shi a ilimi ba, saboda kawai zai taimaki wani manhaji zai rusa wani, shine kawai. Amma wannan magana ai ita ce magana magabata tun da kan al-Imam Shafi'i yana da wannan maganar ta hukuncin hadithul ahad qad'iyyu thubut ne, ya ce la, ba qad'iyyu thubut zanni ne. Yau tun da kai al-Imam Shafi'i abin da yayo ƙasa ƙarni na biyu ake da wannan maganar, abin da yayo ƙasa. Saboda haka al'umma, wannan shine ɗan takaitaccen maganar da zan yi, ban so ta yi tsawo kamar haka ba, to amma dai ina so mas'alar ta isa a yadda ya kamata. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, ba ma ta'assubanci ko ɗaya, ba ina yi ba ne ba saboda mas'ala ce tsakanin Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari wanda yake malami ne a gare ni da kuma Professor Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo wanda muka saba da shi a fahimta. Sam wallahi ba haka ba ne. Wallahi ina yi ne a matsayin qadiyyar ba shakhsiyar din ba. Ba ina yi ba ne dan Professor Sheikh Ibrahim Makari Ba ina yi ba ne dan Professor Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo, ina yi ne saboda matsalar kawai, saboda ƙadiyyar kawai. Ya kamata mu tattauna ƙadiyyar wannan, mu kai ta ƙarshe, kar ma mu bari ta ci gaba da buɗuwa har ta kai mu zuwa ga wani abin da ƙarshen shi ba za mu gode masa ba. Shine mu dawo gaba ɗaya mu yi ta ƙoƙari sai mun rusa ma hadisan gabaki ɗaya ko wani abu makamancin haka, ko kuma wasu su fahimci cewa wasu ne suke goyon bayan hadisi, wasu suna neman goyon bayan rusa hadisi. A'a, magana ce ta ilimi. Muna kuma fata irin waɗannan abubuwa nan gaba su kansu malamai, tunda abubuwa ne yanzu awam sun fi yawa, kuma zamanin social media ɗin nan, ina ce awam, ina nufin waɗanda ba su karatu mai zurfi ba. Dan Allah dan Annabi, irin waɗannan masail ɗin masu ɗan kauri waɗanda sai ɗaliban ilimi suke iya rarrabewa tsakanin me ake nufi ma a cikin su tukuna, su ne suke rarrabe. To dan Allah dan Annabi, ya zama irin waɗannan manabir ɗin da ake ɗauka ana yaɗa a social media su taƙaita, a taƙaita zuwa ga tattauna waɗannan fatawa ɗin, a bar su a zauruka da makarantu da halakat dirasiya na ɗaliban ilimi. In ya so waɗancan ɗin awam a ci gaba da koya musu sallah, a ci gaba da koya musu ibada, a ci gaba da koya musu akhlaq, a ci gaba da koya musu kishin ƙasa, shine better, shine abin da fi cancanta da awam. Waɗannan ɗin a bar wa ɗaliban ilimi, saboda wannan matsalar duk abin da ya sa ma har ta faɗi irin haka, ba ɗaliban ilimi ba ne suke tanawulinta a asali. Wato malaman da suka faɗa, waɗanda suka yi tarwijinta, ba ɗaliban ilimi ba ne, awam ne kawai. Su kuma awam in ma'a ne kawai, wane shine jagora a fahimtar mu, ko me ya faɗa mun yadda, kuma za mu yi ta rubutu muna sharing a Facebook saboda kare shi, muna yi ma wancan istihza'i. Ai wane kuma shine jagora a tamu ƙungiyar, saboda haka shi ma duk abin da ya faɗa muna tare da shi, ba bincike. Wannan shine abin da yake kawo wannan matsalolin. Saboda dan Allah da Annabi, abin da duk zai jawo awam su ta tarwijin abubuwa, su ba mas'ala suke kallo ba, shakhsiya kawai suke kallo. Ai wane ne namu, wane ne shugaban mu, wane ne dan ƙungiyar mu, da haka duk abin da ya faɗa ba bincike. Yanzu duk wannan matsalan da ake yi, su awam din da suke tarwiji, a ai professor ai ya wanke Rijiyar Lemo, a ai Rijiyar Lemo ai ya wanke professor maka, shi ne ba abin da kawai suke yi. Amma wane ne yake da dalili? Ba ruwansu fa da dalili. Me Rijiyar Lemo ya faɗa, to salafi shi ya samu magana. Ai Rijiyar Lemo ai ya wanke professor magana, ai ya masa tatas, ai ya masa zazzafin raddi, shikenan ba. Bai san ma me maganan ta kunsa ba. A Professor Makari ya yi magana akan Malam Sani Rijiyar Lemo, kai ai Professor Shebura Makari ai kaza kaza kaza, ai ya wanke, ai ya masa wankin babban bargo, ai raddi zazzafa kaza kaza. Ai ta ɗaukan bidiyo ana makala hotunan malamai ana haɗa su rigima. Alhali kuma da ya kamata ku kalli mas'alar tukuna, ina ta fito, ina ake, in an ci gaba da tattauna ta ina za a sauka. Waɗannan su ne awam, kuma su kullum abin da suke so su ji kenan. Ɗazun nan nake gani da safe ina karantawa, wani yaro ƙanina a cikin Facebook ya rubuta wata magana, yake cewa yanzu da za ka zo ka ce wa mutane da me da menene Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Makari ya faɗa lokacin da yake ba da shawarar da za a samar da sanya wannan ɗin shugabannin unguwanni wajen taimaka wa ci gaban community da kuma tsaro da sauransu da ci gaban ƙasa, ya ce da yawa mutane ba za su maimaita maka me ya faɗa ba. Amma wannan maganar ta magana a hadithul ahad, ya ce an riƙe tara ta maimaita, sai ce ga abin da shine zai amfani al'umma a rayuwansu, an yi watsi da shi, an koma ana ta gardama akan wanda shi haƙƙin malamai ne su tattauna. To wallahi shi ne abin da yake faruwa yanzu. Abubuwan da Maulana Farko yake ta faɗa ɗin nan, wanda in ka riƙe su za su sada ka da Allah cikin ɗan ƙaramin lokaci, za su gyara ɗabi'unka, za su sa ka taimaki ƙasanka da kishin ƙasa, duk ba ta su ake ba. A ai Professor Makari ya yi wa Sani Rijiyar Lemo raddi, shikenan. A ai Sheikh Sani Rijiyar Lemo ya yi wa Professor Makari raddi, shikenan. Yanzu in ka diba Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo, ƙila yana da rubuce-rubuce da yawa da ilimin hadisi, amma duk masu rawaje wannan magana tashi ba su koma kan ilimin, kan rubuce-rubucen ma nashi ba, ruwansu da wannan. Wancan kayan malamai ne, wannan kuma kayan rigima ne ba ta yaɗawa. Da Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, a hutar da mu daga waɗannan abubuwa. A riƙa barin malamai suna tattauna masail. Ku kuma malamanmu, idan kun fahimci cewa mutanen nan ba wannan ilimin suka fi buƙata ba, kawai jira suke ku faɗa ne su mai da abin gardama tsakaninku da juna, to dan Allah dan Annabi ma ku riƙa rufe irin waɗannan masail ɗin. Kawai idan an zo a yi karatu a wuce, in ba dalili mai ƙarfi ya kawo irin wannan ba, shi ma in za a faɗa, a faɗa cikin hikimar da ba za ta bar wani gaba Da awam za su ɗauka su yi tarwiji wa, duk da dai duk yadda aka yi kuna yi kam, duk yadda kuka yi kuma haka dai sai sun samo, tun da yanzu ma trending, yayin trending ne, wani ya buɗe ɗan page ɗin shi, wani ya buɗe ɗan YouTube channel ɗin shi, so yake yayi boosting ɗin shi. Saboda ka duk maganar da zai kawo ya sanya mata ta shubha, mutane hankalinsu ya koma kai, su ɗauka su karanta, sai yayi. Wannan shine ko wannan tun da abun ya zama haka ba yadda za a yi, sai dai a ci gaba da tafiya haka, kuma ana ta yi ana ƙara nusar da su awam ɗin cewa ga abin da ya kamata su mai da hankali akan cikin addinin su, ba irin waɗannan rigingimu ɗin ba. Ina fata Allah tabaraka wa ta'ala ya mana tawfiki, Allah ya datar da mu, barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu ga ƙarshen wucewar wannan zamanin da aka mai da abubuwa kawai rigima da goyon baya, ba neman gaskiya ba, sai dai kawai goyon bayan ƙungiyoyi da shugabannin ƙungiyoyi. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana tawfiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Annabi Isa har ya fahimci wayannan mutanen sun shirya suna so su kashe shi. Shine Allah ya ce falamma ahassa Isa minhumul kufra, yayin da Annabi Isa ya sa ido ya kula ƙwarai da gaske sai ya fahimci wa'innan kafiran sun shirya makirci, sun ki kuma su yi biyayya wa Allah, sun ki su yi biyayya wa Annabi Muhammadu. Kala Annabi Isa yake ce musu man ansari ila Allah, to waye a cikin ku zai zamto mai taimako na zuwa ga Allah? Wannan al'ansaru ɗin na Annabi Isa alaihi salamu wasu mutane ne wanda ana ce su guda 12, wani bayan kuma su guda 11, wani su 19, amma dai guda 12 sun fi inganci. A ɗaya daga cikin masu tafsiri cewa ya yi ansaru ɗin wasu mutane ne, sarakuna ne. Annabi Isa alaihi salamu an gayyace shi ya zo ya ci abinci da wani sarki. Da ya zo ya zauna za su ci abinci da sarkin, sai in dai aka zauna ana ci abinci da shi duk zuwansa to abincin ba zai kare ba. Za a ci a ci a ci a ci abinci, abinci yana ta karuwa. Sarkin na ya ce wai wannan wane ne kam wanda duk ran da ya zo abinci ba zai kare ba? Aka ce ai shi ne Isa wanda ma ana ce annabi ne kaza kaza ne. Ranan da Annabi Isa alaihi salam ya zo zai ci abinci sai tambaye sa man anta? Ya ce ana Isa ibn Maryam, ana Isa ibn Maryam afwan Rasulullah, ni ne Annabi Isa dan Maryam kuma manzan Allah ne ni. Kai manzan Allah ne? Ya ce eh. Ya ce to daga yau mu mun yi imani da kai, za mu bi ka, za mu maka biyayya, da wani mukamin sarauta da mai duk mun watsar, kawai mu dai mun yi imani kai annabin Allah ne. Mu'jiza ɗaya ya gani daga cikin mu'jizozin da Annabi Isa ya nuna. To wannan ne shine Allah yake faɗin cewa da Annabi Isa ya fahimci wayancan sun ki imani sai ce to waye zai zamo irin wayannan mutum 12 ya zamo cikin ansariya ila Allah, masu taimako na zuwa ga Allah madaukakin sarki. To bayan ya faɗi wannan abun, qala al-hawariyuna nahnu ansarullah, wayannan hawariyawa sai suka ce mu ne masu taimakon Allah madaukakin sarki. Shi ne karatun da muka yi na nasirul haqqi bil haqqi in tansurullaha yansurkum, cewa ana taimakon Ubangiji ai ba Allah ake nufi kai tsaye ba, ma'ana taimakon addinin Allah shine taimakon Allah, taimakon addinin Allah, taimakon bayin Allah shine taimakon Allah. Idan kana so ka taimaki Allah yanzu to ka dubi wani bawa a cikin bayin Allah ka taimake shi, amma shi Allah ganiyun anil alamin. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ganiyul hamid. Kowa na buƙata a wajen Allah, amma Allah bai buƙata a wajen kowa. Amma kuma a haƙƙin Allah ɗin shi ya faɗa, ba dan Allah ne ya faɗa ba da za a ce wannan ridda ne. Allah ne sai ya ce waye zai taimake ni ya bar rance, kuma wannan rancen ba ma wani zaka bayar ba, bawan Allah zaka bayar, Allah ya ce ni na karɓa. To wannan yana daga cikin irin abubuwan da suke nan wanda ilmai ne raƙa'iku ne ko a ce daƙa'iku ne ko haƙa'iku, ilmai ne wanda sai wanda ya san Allah zai iya bance su, in ba ka ba sai mutum ya yi ta bige-bige ko ya fada cikin shirka ko ya fada cikin inkari. Allah ya sauke. To a nan Annabi Isa ke tambayan man ansari ila Allah, wane ne zai taimake ni ya zamto cikin masu taimako na mu yi tafiya tare a cikin hadaran Ubangiji. Qala al hawariyuna, hawariyawa suka ce nahnu ansarullahi, mu ne masu taimakon Ubangiji. Cewa nahnu ansarullahi ɗin nan, alhawariyun, idan an ce alhawariyun ana nufin mutane ne masu farare, yasa ake ce alhawariyat, mataye wanda suke kyawawa farare ana ce musu alhawariyat. Amma idan an ce alhawariyun ana nufin mazaje. To amma a nan kalmar hawariya ana nufin Haskaka ne masu hasken zuciya. Ana nufin wanda zuciyansu fara take fes, shine ake ce musu hawariyuna, wanda suke da hasken zuciya, ba su da wani matsala, ba su da komai a cikin zuciyarsu, sun yi imani da Allah, ba su cuɗanya zuciyarsu da shirka ba. Domin Allah ya faɗa mana inna shirka la zulmun azim, shirka wani duhu ne, zalunci ne mai girman gaske. To wannan zaluncin, wannan duhun, su babu shi a cikin zukatansu, sun sallama wa Allah cikin al'amarinsu. To wannan lansaru ɗin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da nasa. Idan an ce al'ansaru a mutan Annabi, ana nufin mutan Madina wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ake ce musu lansarawa. To wa'innan lansarawa din, to su ne na Annabi Isa ana ce musu, mu a sahabban Annabi gaba ɗaya da ce musu a sahabbai. A cikin su ne akwai lansarawa, akwai muhajirai. Su kuma mutanen Annabi Isa sunan su hawariyawa, wanda zababbun cikin su ana ce musu al'ansar. Mu kuma zababbun ana ce musu muhajirai, ana ce musu kuma al'ansar. Al'ansar su ne mutan Madina, muhajirun su ne mutan Makka. A al'umman Annabi muhajirawa sun fi lansarawa daraja, domin al-muhajirun su ne wanda suka karɓa addinin Allah. A cikin Sayyidina Ali yake, a cikin Sayyidina Abubakar yake, a cikin Sayyidina Umar yake, a cikin Sayyidina Usman yake. Amma su kuma lansarawa a cikin su irin su da a samu irin su ɗaya daga cikin wannan sahabban nan wanda ake al'ansari, Abu Ayyub al'ansari. Abu Ayyub al'ansari na cikin su, irin su Abdullahi ibn Ubada da makamantansu suna nan, irin su Abdullahi daga sunan su daga Abdullahi Abdullahi, su ma suna nan da dama wanda su ma lansarawa ne, suna nan sahabban Annabi Muhammad ne. Irin su Anas ibn Malik, dukkanin su suna cikin ɓangaren lansarawa ne. To wa'innan lansarawa daban, muhajirai daban. To amma akwai manya-manyan irin su Sa'adu, wanda su ma mutanen lansar ne, wanda su Sa'adu ibn Mu'az, Sa'adu ibn Ubada, su ma suna cikin lansarawa ne. To zaka ga lansarawa suna nan, muhajiruna suna nan al'umman Annabi Muhammad. To shi kuma Annabi Isa alaihi salamu yana da wa'innan Ansarawa din. To mu an ce muhajirai su ne wanda suke na farko farko suka yi hijira daga garin Makka suka zo Madina. Lansarawa wanda suka taimaki wanda suka yi hijira, sai ya zama sun zama lansarawa. To Annabi Isa alaihi salamu shi ba da nasa al'ansar, masu taimakonsa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Suka ce nahnu ansarullahi, mu ne masu taimakon Ubangiji. A nan yaya zami da ayoyin da Allah ke cewa fala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kanku? Gashi su suna ambatan kansu da kansu, suna cewa mu ne lansarawa masu taimakon Allah. A nan malamai abin da suka ce shine, idan har mutum ya cancanta a babi, to yana faɗin kalmomi a matsayin wato at-tahaddus bi ni'matillah. Dama Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Idan Allah ya maka ni'ima, ka gode ma wannan ni'ima. Wani yana irin cikin wasu kalaman da za a jin waliyan Allah suna faɗi. Wali misali ya ce wali ya bugi ƙirji, ya ce wato duk wani irin wanda suka fito daga na bangon duniya zuwa misali ruhi wa ruhu sallallahu alaihi wasallam haka ba maganar Shehu Tijjani ya ce da ruhi na da ruhin Sayyidina Rasulullah sallama haka suke a tare. Ya ce ruhuhu tumiddul nabiyina wal mursalina wa ruhi tumiddul awliya'a was salihina. Ya ce ruhin ma'aiki ita ce take madadi wa dukkanin annabawa da manzanni. Ni kuma cikin madadin manzan Allah ruhina tana madadi ma dukkanin waliyan Allah. Shine maganar nan na Siral Jilani, fadar kadama ya hatani wa illa anta Tijjani, wanda yana cewa kadami hazihi ala raqbati kulli waliyin lillahi. Yace wannan kafa na tana kan wuyan kowane waliyi. Wani sai ce ai ana nufin kafa ne, ana nufin alqadamu a nan kadamu sulkin ne. Mukamin da Allah ya bani a yau duk wasu waliyai sun sallama mini. Shine maganan nan na cewa a shi yake cewa wato a wannan zamanin wa qad alima al-aqwamu anni khadimuhu fa waslu habibullahi yulfa bi wasliya. Wato ashe ba abun mamaki ba ne Mutum ya faɗi wani abin da Allah ya masa, imma na ilimi, imma na wani baiwa daga Allah, amma ba a babin at-tahadduth bi ni'matillahi, ba a babin alfahari ba. Yanzu a nan su da suka ce nahnu ansarullah, mu ne masu taimakon Allah, kaga ba haramun suka faɗa ba, gaskiya suka faɗa. Ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam shi yana faɗin cewa inni hafizun alimun, yana faɗi saboda ababi ne. Akwai mahallin da haramun ne mutum ya yi shiru in ya cancanta. A lokacin da cewa in baka amsa ba al'umma za su faɗa cikin halaka, to haramun ne kai shiru. To shine sai gashi a nan shi ma yana faɗin cewa suna faɗin nahnu ansarullah, mu ne masu taimakon Allah. Amanna billahi, mun yi imani da Allah. Bayan mun yi imani da Allah, washhad annabi Isa ka mana shaida bi anna muslimuna, mu ɗin nan mun mika wuya, mun yi musulunci, mun karɓi addinin musulunci. Addinin musulunci tun da aka yi farkon duniya shi ake yi. Inna addina inda Allahil islam. Addinin musulunci babu wani addini banda musulunci a wajen Allah. Duk wani suna da aka ji an faɗa a yau, addinin kaza, addinin kaza, wannan wasa ake yi. Addini ɗaya ne musulunci, sai dai akwai mukamai a musulunci, abinda wasu har yanzu ba su gane ba kenan. Mutum sai ce a kawai ai musulunci musulunci, eh musulunci musulunci ne, amma a musulunci akwai mukamai. Ba Qur'ani ne da kama da innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati ba, har ya je wa zakirina Allah kathiran wa zakirati. A musuluncin akwai mukami. Kullum ba a san musulmi ya tsaya iya ni musulmi ne, yayi sairi ya tafi fafirru ilallahi. A musuluncin ka tafi mukamin imani, daga mukamin imani ka je mukamin ihsani. Shi yasa kulli yaumin ake so mutum yana ƙoƙari, yana ƙoƙari, yana sairi. A musulman ne aka samu lansarawa, a musulman ne aka samu muhajirun, a musulman ne aka samu duk wani wanda yake musulmi a yau musulmi ne sunan shi. Duk wani wanda yake da awan tasawuf musulmi ne, duk dan dariƙa musulmi ne, ƙarara kenan. Duk dan izala menene musulmi ne, duk dan shi'a wane ne musulmi ne. Har dan kalakatan da zai ce la ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah musulmi ne. Amma shin musuluncin babu maizi? A'a, wannan a musulmin kaza ne. Har munafiki sunan shi wane? Musulmi. Munafiki ma musulmi ne. Ko za ka kafirta munafiki? Ba za ka kafirta shi ba. To a musuluncin akwai mukami wanda ana son mutum ya samu wannan mukamin, shi ko ba a samun shi sai da aiki. Ka tashi ka yawaita sallah, ka yawaita ibada, sai kana cikin minal qanitina. Ka tashi ka yi ƙoƙari ka yawaita yin wato azumi, sai ka ji kana cikin wasu sa'imina. Ka tashi ka yawaita yin ruku'i, sai ka ji kana cikin wayannan masu ruku'u din. Ka yawaita sujada, ka zama cikin masu sujada. Ka yawaita godiya, ka zama wa qalilun min ibadiy shukur. Ka yawaita yin zikiri, sai ka zama kana cikin wadhakiran la kathiran wadhakirati. Mukamai ne za ka yi ta tafiya, ka yi ta tafiya. Saka mai suna zakiru ya fi mai suna musulmi daraja. Wanda za a ce wannan almuslimu ne kawai, wannan kuma zakiru ne. Zakiru gaba da almuslimi yake. Kai almuminu ma gaba yake da almuslimu. Menene qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Suka zo suka ce mu mun yi imani, Allah ce a ƙarya kuke yi, ku dai ce kun yi musulunta ne. Qul lam tu'minu, ba ku yi imanin ba har yanzu tukun, walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, har yanzu imanin bai shiga ba. Ashe ana iya samun mutum musulmi imani bai gama shiga zuciyarsa ba. To ashe musulmai ba duka ɗaya suke ba, maratib ne. A musulunci akwai wane yafi wane, wane yafi wane, wane yafi wane. Ai ko a kasuwan jabu ne ma wani yafi wani. Saka to lallai mutum yayi ƙoƙari ya zamo na kusa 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 kusa. Wa'innan waliyan Allah da yawa aikinsu shine su kankare maka dukkanin wani tsatsar zuciya, su haska maka hanya ɗaya, hanyar shugaban halitta Annabi Muhammadu, wanda ta wannan hanyar in kai tafiya kai nisa zaka gano abin da yake wahalan ganewa. Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon dacewa, ya sa mu ma mu yi ƙoƙari wajen yawaita salati da zikiri domin mu sadu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To a nan ne Annabi Isa suka ce washhad bi anna muslimun, lallai ka shaida mu ma musulmai ne. Rabbana amanna bima anzalta.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Ubangiji yake cewa maganganun lansarawa mutanen Annabi Isa ga abin da suke gaya masa. Bayan sun gaya masa suka ce rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasul. Ubangiji ka shaida mun yi imani da abin da ka saukar, kuma wattaba'na rasul mun bi wannan babban manzon shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Faktubna ma shahidin, Allah ka rubuta mu tare da wanda suka faɗi kalman ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ubangiji ka rubuta mu cikin su, ka sa mu wanda suka zama sun shaida da wannan kalma na gaskiya. Allah mu ka sa mu cikin su. A can sun roki cewa wa shahad bi anna muslimuna, ka shaida mu musulmai ne, mun yi imani. Nan kuma suna neman faktubna ma ash-shahidina, ka rubuta mu tare da wanda suke faɗin la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mutum yana yawaita irin wannan addu'a domin in Allah ya dace mutum ya samu aka rubuta shi shikenan har tashin kiyama sai ya mutu cikin masu imani. Allah ya ce wa makaru, wa'innan mutanen Annabi Isa sun shirya makirci. Makirci shine mummunan dabara, mummunan nufi shine makirci. Amma sai Allah ya ce wa makarallahu, shi ma Allah ya mayar musu da irinsa. Akwai wani malami astaghfirullah, wai sai kawo irin wayannan kalmomin, wai da a iya gaya wa Allah wannan sunan. Me yasa Allah ya ce wa makaru wa makarallahu? Sun yi makirci sai Allah ya mayar musu da aikinsu. Shi Allah ba makirci ba. Ana cewa wa makarallahu ne saboda lafazi ne ya isar da sako. Wani ya ce abinda malaman balaga suke ce masa mushakala. Mushakala shine lafazi zai iya haɗuwa iri ɗaya amma ma'anan ya bambanta saboda kamanceceniyan aiki ne aka ambace su iri ɗaya. Shi mushakala ya bambanta. To wannan kamar mushakala ne irin yadda suka yi makircin, kamar yadda wani wajen da kai Allah ce yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Sai kuma kaji wani wajen Allah ya ce yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Sun yi yaudara wa Allah, shi ma Allah zai yaudare su. Shin Allah yaudara yake? Allah baya yaudara, Allah baya makirci. To amma ayan in ta zo in ka mata fassaran bugin bulo, to sai ka bata yanda kawai ka ji an ce a ai makirci su ma ka gani ashe Ubangiji ma ya iya kaza, alhalin ko ba haka Allah yake nufi ba. In ka faɗa ka kai kuskure. Wa makaru wa makarallahu, sun shirya mummunan makirci, Allah ya mayar musu da mummunan dabaran su kansu. Me yasa aka ce Allah ya mayar musu da mummunan dabaran su kansu? Shine Annabi Isa alaihi salatu wassalamu sun shirya masa lokacin da Annabi Isa ya takura su da sai sun yi imani da Allah, su kuma sai suka murje suka ce san ba su yadda ba, Annabi Isa nan kawai a Allah ne. Wasu kuma suka ce a su ba za su bauta ma Allah tare da biya Annabi Isa ba alaihi salatu wassalam. To a lokacin sai suka shirya cewa tabbas sai sun kashe Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To a lokacin akwai wani wanda ana ce mishi Yahuza, sai ya zamto makusancin Annabi Isa ne, amma duk shirin dabaran makircin da yanda ake yi na aga an kai Annabi Isa to da hannunsa a ciki, yana tare da Annabi Isa, amma yana nan yana ta shirya tuggun yadda za a kashe shi. Sai sa Allah ce wa makaru wa makarallah. Kuma har yanzu in ana so a shirya ma makirci to sai an nemi wani na kusa da kai da shi za a yi amfani sai a shirya ma tuggu, sai kaga tuggun ya tasiri. Shi yasa kullum manzo Allah yake faɗin wannan addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min aduwwin min sadiqin makirin. Allah kullum ina neman tsarinka da aboki makiri, aboki makiri wanda ainihu tarayani ko ainahu tarayani, idanunsa guda biyu sun kura min ido, kullum yana kallo na, wa qalbuhu yar'ani, amma zuciyansa yana ta saƙan yanda zai kulla min, ya kiwace ni, ya hilace ni. Shi yasa mutum yana yawan karanta wannan addu'a.
Ba a taɓa nasara akan wani ba sai an haɗa da wani na kusa da shi. Shi yasa ka kiyayi maki kusa. Idan an ce wannan maki kusa ne, to ya kusa ta yi nasara a kanka. To Annabi Isa alaihi salamu a lokacin da ya fahimci cewa sun shirya za su cutar da shi, Annabi Isa sai ya nemi ya tsere daga sharrinsu. Sai shi wannan ɗan uwan nasa abokin Yahuza ya biyo shi, da ya biyo shi ya ga yadda ya shiga sai ya kira su, sai ya ce musu to Annabi Isa yana nan amma ni ba na shiga ba. Sai suka ce a ai mu mun duba ba mu gan shi ba. Sai ya ce to bari ya shiga, idan ya yi musu alama sai su biyo shi. Yana shiga shi Annabi Isa sai Allah ya ɗauke shi. Shi kuma yana bin bayansa, da ya leƙa he bai ga Annabi Isa ba. Ya duba duba, yana fitowa na sai ce musu wai ba Annabi Isa, sai Allah ya ɗauki sifan Annabi Isa sai ya ɗora masa. Shi kuma suka ce a ga Isa ya fito, Isa ya fito, Isa ya fito. To anan ne suka bi shi suka hukunta shi. Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu cika da imani. Wallahu khairul makirin. Duk wanda ya iya kulla dabara Allah ya fi shi ƙwarewa. In ka iya kullin mummunan dabara to Allah zai yi irin nasa na ƙwarewa, na gwani. Shi Allah gwani ne a komai. To a irin naka makircin shi kuma sai ya maka dabara ta gwani. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Sadaqallahu alazim. Na'am.
صدق الله العظيم.
Bismillah.
Jama'a assalamu alaikum. Mai tambaya na farko yana cewa, Shek, da fatan ka sha ruwa lafiya. Idan mutum yana azumi aka mishi allura, shin azuminsa na nan? Ina maka fatan alkhairi, ni ne masoyinka Aliyu Muhammad Guri, Local Government, Jigawa State.
To idan mutum yana azumi aka masa allura, shin azuminsa yana nan? Wannan tambaya ce wacce gaskiya tana da kyau kuma tana da daɗi. Allura baya karya azumi. A wajen malamai jumhurin su allura baya karya azumi, musamman mu mazhaban mu na Malikiya. Na san bayani ne mai faɗi a cikin risala ma yayi bayani. To amma abin da yake karya azumi shine ya zamto a dura ma abinci. An fahimce ni? Dura abincin nan kuwa shi ma ya zamto ya bi ta makogwaro ne, ko kuma a maka wani allura wanda zai sa ka ji ka ƙoshi ba kishi. Kaga wannan dama an nufa ne da niyyan dai dole.